Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa sojojin Najeriya na yunƙurin yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki yanzu-yanzu a fadar shugaban ƙasa. Rahoton da manyan jaridun Najeriya suka wallafa irin su Sahara Reporters da jaridar Leadership da sauran manyan gidajen jaridu a Najeriya. Tuni dai al'ummar Najeriya suka fara nuna farin cikinsu dangane da wannan juyin mulkin, inda waɗansu ke bayyana cewa ba ma ƙaunar juyin mulki da kuma mulkin sojoji a yanzu, amma dai ba mu da zaɓi kasancewar an tsunduma ƙasarmu a cikin tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyakin masarufi a ƙasar, don haka ba mu da zaɓi. Idan wannan juyin mulki ya tabbata, Ubangiji Allah ka sa ya zama mai alkhairi ga ƙasarmu da kuma sauƙin rayuwa. Tuni dai a gefe waɗansu ke Allah wadai da yunƙurin juyin mulkin da ake yunƙurin yi yanzu haka a fadar shugaban ƙasa. Kamar dai yadda kuke gani, mun samu wannan rahoton ne daga manyan jaridu da ke Najeriya da ma manyan kafafen sada zumunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan juyin mulki da ake yunƙurin yi yanzu haka a fadar shugaban ƙasa.